Wani bawan Allah yana zama da matansa da yaronsu guda ɗaya. Tunda suka haifi yaronsu guda ɗaya, ba su sake samun wani haihuwa ba har shekaru ya ja, har suka cire tsammanin ma ba za su sake haihuwa ba. To ita matan nan, iyayenta, babanta yana da arziki, yana da abun hannu sosai. Amma tun da ta yi aure, mai gidanta bai da wani ƙarfi, ba ta damuwa da zancen arzikin baban. Tana zama da mai gidanta, duk abin da suka samu suna ci, suna living rayuwansu ne. Su ba talauci yake damun su ba, amma su ba kuɗi ne da su ba. Duk wani taimako ma, mijin na so ta dinga zuwa gurin babanta, amma ita ba ta zuwa. Tana ce iya abun da tunda ba su rasa na ci na sha ba, suna gidansu, suna zama a gidan da suke zama lami lafiya, ba ruwanta da takura baban. In baban matar yake tambayanta ko wani matsala gidanta ne ko wani abu, sai ta ce ba komai, ba matsala, ba komai, kamar suna da kuɗi ba, suna nan lafiya lafiya. Amma mijin shi mayen kuɗi ne, shi yana so ta dinga zuwa gurin baban tana karɓan kuɗi, ta kuma ba ta yadda. Tana ce abin da baban ta mata tun tana budurwa ya gama, yanzu ta girma, hakkin mai gidanta ne ya yi da ita manza akwai hanyar da za ta yi ta samu makanta, ba ta sake tana depending akan kuɗin babanta ba. Da yake ita ma tana ɗan aikinta, akwai ɗan rufin asiri dai, amma ba ni kuɗi ne da su haka ba. An ci gaba da zama haka, sai baban Allah zai masa rasuwa. Da baban ya rasu, mijin na ta jin haushi, na ta ce ai tun da tun baban na da rai yana tambayanta me take so, wani abubuwan damuwa, da yanzu da sun fi yadda suke, da ta dinga karɓa musu kuɗi a gurin baban, amma ita taki kullum abun na bashi haushi. Gashi yanzu har baban ya rasu. Shi ya biya sa wa idon kuɗin baban ido, ita kuma ba ruwanta, dan daga gidan kuɗi ta fito, ita tana neman nata, bata damu da cewa ta sa ido akan na baban ba. Baban ya rasu, an ci gaba da zama. To baban shi ma ɗan boko ne, ya riga rubuta will nashi kafin ya rasu. Bayan rasuwan shi sai aka zo aka raba gado, sai aka ba matar miliyan 40 gadon ta kenan, ya riga da ya rubuta a rubuce a gashi abun da za bata. Wasu sauran yara kowa ya samu rabonsa, amma yaran ba su da yawa sosai, so kowa ya samu kuɗi masu ɗan ƙarfi sosai haka. Mijin ya ji cewa za a ba matarsa miliyan 40, nan take zuciyar shi ya fara jin daɗi, ya fara lissafi abu, ya fara kasafa gashi abu da za a yi da miliyan 40 nan. Bai faɗa mata ba a zuciyarsa, ya gama budget nashi kaf yadda zai da miliyan kuɗin nan. Ana nan ana nan, lokacin ba a bata kuɗin ba, ya ji labari ne cewa gashi an karanta, gashi kuɗin da za a bata. Shi ya gama lissafi sai yadda zai da kuɗin, kuɗi dai bai shigo ba tukunna. Ana nan an ci gaba da zama, sai kuɗin ya shigo gurin matan, sai bata gaya mishi ba. An zo an daɗe, sai kita tunani ya aka yi kuɗin nan dai ba sake maganarsa ba. Sai tambaye ta, wannan ni kan kuɗin da aka ce za a baki na babanki nan, shin an baki ne ko ba a baki ba? Sai take ce a an bani ai. Sai ke ce haba, za a baki kuɗi haka shine baki gaya min ba? Sai ta ce wallahi bai daɗe ba, kuma bata taɓa kuɗin ba ma, hankalinta bai sake zuwa kai ba ne ba ma, shi sa bata mar magana ba, yi haƙuri. Sai ce to ba damuwa. Suka kwanta suka yi bacci. Wace gari da sassafe ƙarfe 4 ya tada ta, wai na so su yi magana. Sai ta ce mishi maganan me? Wai zancen kuɗin nan ne. Ai ya kamata ya yi, tun da shi ne namiji, tun da kuɗin nan yanzu yana account ɗinta ne, ya kamata ta ɗauki kuɗin nan ta bashi, su sai ya za su yi, su yi magana kan ya za a yi da kuɗin, tun da shi ne namiji, shi ne mabiyi, shi ne a gabanta. Sai take ce kamar ya ɗauki kuɗin nan baka, ya za a yi? Kuɗin nan fa ba kuɗin salary na ko wani aiki na business ne ba fa, wannan gado ne na gado na ne na babana, ya zan yi ɗauka in baka? Sai ki ce ai ni mai gidanki ne, mace ta gari ya kamata abu haka, ɗauka kuɗin za ta yi ta ba mai gidanta, shi zai san ya za a yi da kuɗin, ba wai za a cire ta cikin abin da za a yi da kuɗin ba, amma shi ya kamata ta ɗauki kuɗin nan ta bashi. Sai ta ce mishi a'a, hakan ba zai yiwu ba. Sai ce ta to me take so ta yi da kuɗin? Sai take tana so ta saya mota da kuɗin. In ta sayi mota za ta sayi fili, fili mai kyau, tunda ta san ba zai ba ta sai mota ta yi gini da sauransu ba, amma dai za ta sayi fili mai kyau ta saya. Bayan ta sayi fili, sai ta ɗauki sauran kuɗin nan ta sa shi a kasuwa, tana aiki tana kasuwa. Nan take sai mutum ran shi ya ɓaci, ta da masifa. Wani irin magana kenan haka? Wato ita ba ta mar ganin komai, ba ta ɗauke shi da muhimmanci ba. Kaga duk plan nata ba ta yi tunanin ko sisi ya shiga gurinsa ko ba ta ma sa abun da zai shafe shi a cikin abun ba. Ai ba haka ke ba, haka haka ta ji mata suke yi ne. Mace ta gari abu ya kamata ta ɗauka ta ba mijinta, shi ya kamata ya yanke shawara yadda za da kuɗin nan.
Abun ya tsaya yana ta bata mamaki. Ta ce fa kuɗin na fa kan baka sake ji abin da na faɗa ba, gado na ne. Ya ce inda gadon ta ne sai mai, ai tana ƙarƙashin ta ne. Ya tada masifa dai, abun ya dinga bata mamaki dun bata taɓa tsammanin mijin da zai haka, duk da cewa ta san yana son kuɗi. Ya fushi ya kama ya fita da dare da asuba ɗin fa. Ta zanna take tunani, wani irin abu ne haka? Kuɗin nan fa kuɗin ta ne, kuma kuɗin ma kuɗin gado ne. Ya fushi ya kama ya tafi. Ta safe ya yi ta yi musu abun karyawa, ya ki baya mata magana ma. Ya zo ya ci abincin karyawan shi, ya kama ya tafi aikinsa, ita ma ta tafi aikinta. To tun daga ranar ya daina mata magana. In ta gaishe shi ma bai ya ansa, ran shi ya ɓaci, ta ya za ce ta gama plan yadda za ta yi da kuɗin ba ta sa shi ba. Bayan kwana 2 ana nan ana nan haka, da ya ga baya mata maganan ma, bata sake ce mar komai ba, sai daina cin sai zo dama sai zo ci abinci, sai daina cin abincin ta ma gaba ɗaya. Baya mata magana, baya cin mata abinci. Ta rasa wani irin masifa ne haka. Kuɗin nan fa ba wai dama ta ce mishi za a bashi kafin kuɗin ya zo ba ne. Kuɗi ya zo kawai don ya ji labari shi kenan ran shi ɓace, ita ma ran ta fara ɓacewa kan abu. Wata rana ta je aiki ta dawo, tana zanne kawai sai ga mamansa da babansa sun shigo gida sun zo. Ta rasa me ya faru. Sai ta ce tambayan su lafiya, suka ce lafiya lau, sun zo gurinta ne dama. Sai oke da ya ɓata rai sai ke ce mata in dai haka ne, tunda bata ɗauke shi da muhimmanci ba, ya san abin da zai yi. Sai iyayen suka ce sun zo fa gurinta ne. Sai take ce me matsala? Sai ta ce su zo ta zanna dai za su yi magana. Ta ce su huta, suka huta, aka ba su abinci suka ci. Sai iyayen suna ce fa yaron su fa ya zo fa, ya zo ya kawo musu wani magana fa, kuma su ba su maganan ba. Cewa yayi wai yana so ya kara aure. Shine suke tambaya me ya faru haka kawai zai ce ya kara aure. Sai gaya musu cewa ai bata ɗauke shi da muhimmanci ba, gashi ta karɓa kuɗin ta ta hana shi, so shi zai kara aure, zai ɗauki matan da ta mishi biyayya, za ta ɗauke shi da muhimmanci a rayuwanta. Abun ya bata mamaki, sai take ce fa ga kuɗin nan fa gado na ne wanda na samu daga gurin babana. Daga ji kawai kuɗin nan ya shigo, ya daina min magana, ya daina cin abinci, yanzu har yana min barazanan cewa zai kara aure. To in dai haka ne, ya daɗe bai kara auren ba, ya yi duk abin da zai yi. Ita ce ita dama ba zancen ba da kuɗin ba shine damuwanta ba, amma yadda ya ɗauki abun da zafi ne abun ita ma fara ɓata mata rai. Ta ce wallahi in ya fasa ma bai san me yake yi ba, ya ƙara auren. Daga wannan lokaci tunda har ya involving iyayenta ciki, maman ta ce a ta zanna za ta mata magana mace zuwa mace, cewa ai ke na mace aljannan ki na ƙarƙashin kafan mijinki, bai kamata ki dinga haka ba, ki bi shi sau da kafa, kuɗin nan kamata yake ba shi, ji mamansa fa kenan. Ta ce mama, in ke ne a ce ki sa kanki a wannan position, in ke ne gado ne fa, wannan gadon babanki ne, baki saki san abin da zaki ba. Shi ita ba ma yana lallaba ta ma bita da hankali ba, da ƙarfi yake nuna kamar right nashi ne ta bashi. Ita abin da ma yake kara bata mata rai ne, da ma lallaba ta yake, amma yana kamar dole fa ya kamata a basa kuɗin nan ne, ba wai ko roka yake ko wani abu ba. Shine kara bata mata rai gaba ɗaya cikin abun. Ta ce ya daɗe ma bai aure ba, ya duk abin da yake so. Ku biyo ma karo na gaba ku sha labari.